بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. الحمد لله. 'Yan uwa, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa da fatan alheri ga jama'an musulmi, muna yi ma jama'an musulmi barka waɗanda sun sami halarto wannan masallaci don a buɗa shi ranar Juma'a kuma a yi sallah ciki, rayuwanmu ta huta kuma mu ji daɗi saboda ciyar da musulunci gaba. Kulluma yaumin in ya zan aikin musulunci ne, jama'a sun kamar da hankalinsu gare shi, to Allah insha Allah zai taimakon su da taimako ne. Kamar yadda ya faɗi cikin littafin shi mai tsarki, ya ce idan mutane suka taru cikin masallacin Allah suna karanta Alƙur'anin Allah, to Allah zai sabkasa musu da natsuwa wadda take tabbatatta ce. ‘Yan uwa musulmi, wallahi ya kamata mu gode ma Allah da Allah ya yi zaɓen mu ya sa mu cikin kafala ta Annabi Ibrahim. Mu gode ma Allah, shi ne ya kyawu ga wannan. Kuma duka abin da musulmi suka faɗi, Allah ya taimake mu da wata baiwa da ya aza mu bisa ga hayya wadda take hayya ce nagartatta. Duk wanda Allah ya yi ma bauta ya aza shi bisa ga wannan hayya, to da shi da ‘yan uwa ne da maƙwabta ne duka ana yi musu kirda da cewa insha Allah Allah zai ba su rabo na gari, sai dai wanda ya fanɗare cikin ‘yan uwa ya kai kai ne mahalaka. Wannan irin kyauta da Malam Zakariya ya yi, Allah Ubangiji ya saka muka mishi da alheri, kuma Allah ya ɗaga arzikin shi har ya kai inda zai zamo wa shina cikin aljanna Firdaus. Wannan Malam Zakariya ya hito ƙarara ya tabbata ma 'yan uwa samari ga abin da annabi ba gurjajjeniya ta banza ba, na iya aski ko na iya ɗinka wando ko na iya ɗinka riga ko na iya tahiya ko na iya yin wasu abubuwa waɗanda suke ba masu kyau na ba, shina ganin masu kyau ne amma ba masu kyau na ba. Don haka nan Malam Zakariya, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya sa aljanna makoma cikin al'amarin da Allah ya kawo muna. Kun ga wannan masallaci, akwai wani abu wanda nake so in tunatar da bayu na Allah shi. Masallaci ne da aka zo aka yi shi wuri da ya kamata a yi shi. Ɗiyanmu waɗanda suke da ilimi, Allah mai kowa mai komi ya ɗaga darajansu, ya kai su a makaranta, suna nan suna ilimi. Idan kuma Allah ya ƙaddara waɗannan yara za su zama jagororinmu, to daga cikinsu wanda ya zan jagoran al'ummar musulmi kuma ya san musulunci, me za a zo a ce? Sai dai a ce Allah ya saka mai da alheri. To wannan ƙasa muna fata ga Allah mai kowa mai komi, Allah shi ma ƙasar nan albarka, Allah shi ma ƙasar nan daraja, Allah ya ba ƙasar nan lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, duk abin da musulmi yake nufi, waɗannan yara guda biyu Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu taimako da ƙarfin zuciya, Allah ba su ƙarfin gwiwar tafiyar da al'amarin addinin Islam. In su yi wannan sun kyauta. Su ne wani yara guda biyu da nake kira da yaran Amma Abuba da yaran Shehu Alhaji Shehu, Allah shi gafarta musu, kuma iya da suka haifa Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya ƙara muna Samari waɗanda za su ƙara ɗaukaka addinin Islam. Allah ya ba mu nasara, ‘yan uwa, Allah ya ba mu albarka, Allah ya tsare wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu lafiya a cikinta. Duk wani wanda yake fatan ya kawo sharri cikin ƙasar nan, Allah muna roƙon kai adda iko akan komi. Allah ka shirya shi in shina shiryuwa. Idan kuma bai shiryuwa, Allah kai ka san yadda za ka yi da bawanka. In wanda ya zan jahili ne, fasiki ne, Allah kai adda rundunoni na darkakewa, Allah ka darkake.
Amin.
Baki abin da nake fata in faɗa ma Zakariya da sauran ‘yan uwa ne musulmi masu ƙoƙari na yin ijtihadi, suna gwada suna son Allah da annabi ne.